Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Soja, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Fina, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce, ɗaya daga cikin nas ɗin ta ce, akwai wani fa, sandarewa ya a wurin ko motsi kasa yi yayi, imani ya gama rufe shi. Husna ta haifa mai yara har biyu, kuma ga wani na zuwa, shi kuwa mai ya rage mai na farin ciki yanzu da bai gan shi ba. Sun yi nasarar janyo mata guda ɗayan da ya rage, suna cewa wannan namiji ne, biyun mata ne. Allahu Akbar! Ita kuwa sumewa kawai ta yi bayan na ƙarshen. Da gudu suka fara bata taimako tare da yabawa jarumtarta na haihuwar farko 'yan uku, kuma ba tare da ta yi ta ihu ba kamar wasu matan. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ba tare da bata lokaci ba, likita ya shigo ya fara bata taimakon gaggawa, sai da suka samu nasarar daidaita numfashinta. Cikin ikon Allah ta farfaɗo, sai dai ta galabaita, duk jikinta ya yi weak. A ɗimauce Kamal ya ƙarasa kusa da ita, don saboda ruɗu ko motsi ya kasa yi, sai da ya ji an ce ta farfaɗo, kuzarin shi ya dawo jikin shi. Riƙo hannunta ya fara jero mata sannu, tana kallon shi, ji yake kamar ya maida ita cikin shi, saboda so, Husna ta gama da shi, ta gama mishi komai. A hankali ta rufe idanuwanta, allurar da likita ya mata, a hankali ta rufe idanuwanta, allurai da likita ya mata domin ta samu hutawa da kuma ƙarfin jikinta. Shigowar su Inna cikin ɗakin ya sa shi saurin matsawa gefe. Nurses suka miƙo musu kyawawan yaran, kowannensu cikin kayan sanyi. Jikin shi na rawa ya karɓi ɗaya, tare da fara jero mai addu'o'i, bakin shi har kunne saboda tsananin farin ciki. Masha Allah, masha Allah, kaga yara kamar yaran Larabawa, wannan uwarku kuka biyo, amma kwa bani kishiya, ina mijin yake, shi nake so, kawai wannan fatar ta sa Alhaji ya ce ita yake so. Kamal ya miƙa mata yaron ya karɓi yarinyar ɗaya tare da tambayar waye babba. Nurse ɗin da ke liƙe a wurin tana faman sanabe, ta ga handsome man ɗin Husna, ta yi saurin cewa, ai na sa musu namba a hannun. Ya yi saurin duba hannun ya ga wani abu kamar agogo a hannunta. Ya ga ita ce farko, a take ya musu huɗuba, ya ba su suna, ta farkon ya ba ta Aisha, wato sunan marigayiyar uwar gidan Baba Alhaji. Ta biyun Maryam, sunan Inna Amarya, sai kuma namijin Ibrahim, wato sunan Baba Alhaji. Ita kanta Inna Habi ta ji daɗin karar da ya yi ma Alhaji sosai na sa sunan matar shi da kuma nashi, don mace ce mai halacci, Allah ya ji kanta, amin. Inna Fulera sai sa albarka take tana Allah ya bar zumunci. A cikin dare dole ya koma Jaji saboda ba su san baya gari ba. Ya bar su Inna Habi a asibitin. Yana isa ya kira Samir, lokacin yana bacci, ya ɗaga waya. Lafiya malam da daddaren nan? Ka san dai ni ba gauro ba ne. Eh, na sani, kuma ni ma ka san ina da matar. Dama zan faɗa maka na zama daddy, sai ku daina min gori. Ƙara buɗe idanuwan shi da kyau domin jin ƙarin bayani, ya faɗa mai yadda komai ya kasance. Cike da farin ciki ya ce, Allahu Akbar, mun samu yara har uku? Kai, mun gode wa Allah, amma gaskiya Kamal baka da sauƙi. Yanzu ka janyo yarinya ta haihu lokaci bai yi ba. Kashe wayar shi kawai yayi. Ya matsi safiya ta waye. Burin shi kawai ya gan shi kusa da matar shi da kuma yaran shi. A ranar kwana yana jero addu'o'i na godiya ga Ubangiji. Safiya na wayewa ya shirya a gurguje ya je ofis nasu. Ya yi report ba tare da ya koma gidan shi ba, ya wuce cikin gari tare da sojojin shi ya jibgo ma iyalan shi kaya. Kamar baya son kuɗin, haka ya cika bayan motar shi tab har kan seat. Ya kashe kuɗi kamar baya so, don tsaya bayanin kayan ɓata lokaci ne. Direba ya ja motar sai Zaria, ko da Samir ya kira shi ya ce shi yanzu haka suna ƙofar doka. Ya ce su ma ga sunan zuwa. Gidansu ya wuce, sai dai ya samu Inna Amarya kawai suka gaisa, ya tambayi Gwaggo. Ta ce suna can gidan shi saboda an sallame ta. Alhaji ya ce su wuce can kawai gaba ɗaya. Ya yi matuƙar farin ciki jin hakan, kuma har da Inna Habi ta je gidan shi. Shi kanshi ya san ba da don Husna ba, Inna ba za ta taɓa zuwa gidan shi ba.
Ya nufi gefen Baba Alhaji, ya gaishe shi tare da yi mai barka. Ya ce na sa Safiyanu ya kai raguna can a yanka saboda ƙauri da kuma masu zuwa barka. Haka ya yi ta godiya, ya ce Allah ya raya mana su a kan sunna, ya sa su ci albarkacin su, ya sa ku ci albarkacin su kamar yadda muke cin naku. Ya amsa da amin, sannan ya miƙe domin tafiya gidan shi. Duk ya matsu ya sa matar shi a idon shi tare kuma da yaran shi. Suna shiga ya ba wa yaran shi umarnin shiga da kayan da ya zo da su, sannan ya shige cike da zumuɗi. Gidan cike yake da 'yan uwa da kuma abokanan arziki. Yana shiga tun daga falo, abokanan wasa na mai tsiya. Angon ƙarni ya iso, amsa gaisuwarsu kawai yake yi, tare da ɗokin sanya matar shi a ido. Kama hanyar kawai ya yi, ƙannen shi duk suna gidan suna faman hidima da jama'a 'yan barka. Ɗakin ya sa kan shi, duk su Gwaggo na ciki, Inna Abi ta tasa mata abinci irin na gargajiya a gabanta tana turawa. Suka fara yi mai barka, yana amsawa cike da kunya. Suka miƙe za su fita, ya ce inna ku yi zaman ku, tafiya zan yi ai. Inna Furiya ta ce a'a, ka ga yaranka, dama falo za mu. Suna fita ya bi bayan su, ya kulle ƙofar, sannan ya haɗa hannayen shi, ya zuba mata ido cike da ƙauna da kuma tsananin burge shi da ta yi. Cikin Cote d'Ivoire green riga da zani, ta fito kamar sabuwar amarya. Ga ɗakin na zuba ƙamshin turaruka, ga kuma yaranta jere a kan gado suna kwasar baccinsu saboda likita ya hana ɗaukar su saboda jikinsu babu ƙwari. Ya daɗe a tsaye yana ƙare mata kallo, ta dukar da kanta, sannan ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita. Wata irin wawuyar ajiyar zuciya ya sauke, ya juyo da ita, ya riƙe ta yana aika mata da wani irin kallo mai ɗauke da ma'anoni da dama. "Thank you, Husna," ya furta can ƙasan maƙoshin shi. Ta ɗago idanuwanta ta kalle shi. "Thank you for what?" "For everything, Husna, ki alheri ce a rayuwata. Abu na farko, ke ce burina, burin raina. Allah ya mallaka min ki. Na biyu, saboda ke Husna har inna ta tako gidana a yau. Husna, na san saboda ke ne har inna za ta iya zuwa gidana. Na gode wa Allah da ya mallaka min ke a matsayin matata. Sai babbar kyautar da kika bani Husna shine waɗannan kyawawan yaran." Ya juyo yana kallon su. "Allah ya miki albarka. Kin gama min komai Husna." Ya juyo tare da rungume ta tsam a jikin shi. Sai da ta ce "Aish," ya yi saurin ɗagowa. "Me ke damun ki?" Cike da kulawa da kuma damuwa yake tambayar ta. Ta ce ai ɗinki suka yi min shine ka fama min. Ya zaro ido waje. "Ina ɗinkin yake mu gani?" Ta yi saurin cewa a'a, zai warke. Rowa kike min, ba kya son in ga ɗinkin namu? Ta yi dariya. A'a, ya ɗago fuskarta. "I love you, Husna," ya furta har sai da ta ji cikin zuciyarta. Ta furta "I love you too, Ruhi." Ya ce "Wow, I love this name." A hankali ya matso da fuskar shi kusa da tata. Ganin abin da yake da niyya ya sa ta saurin ja baya. Sai da ya ja numfashi saboda ya so ya ɗan tsotsa ko kaɗan ne, ya rage abin da yake ji game da ita. "Angel, ki rage gayun nan, in ba haka ba ba ruwana gaskiya, don ba zan yarda ba." Kallon shi ta yi ta karkace tana tunanin faɗan da su Gwaggo suka yi ta yi mata akan kar ta yarda ta shige wa miji, ga ta da yara har uku. Tunawa ta yi da maganar su ya sa ta yi saurin cewa Ruhi, ka fita haka, kar su ɗauka wani abu muke. Ya kalle ta tare da ɗage gira ɗaya. "Me za su yi tunanin muna yi?" Ta yi shiru, ya kuma matsowa tare da manna ta a jikin shi. "Tell me, me za su yi tunani?" Kafin ta ce wani abu, aka fara ƙwanƙwasa ƙofa. Da sauri ta ture shi. "Ka gani ko?" Da ƙyar ta miƙe ta fara takawa a hankali yana bin bayanta da kallo. Sai da ta buɗe ta fita sannan ya sauke ajiyar zuciya. Ya koma wurin yaran shi ya kuma zuba wa kyautar da Allah ya bashi idanu tare da hamdala. Karima ce ta ce, "Ke ‘yan barka na zuwa kun wani shige ɗaki kun kullo ƙofa ko?" Sumsum ta wuce zuwa falo ta zauna cikin ‘yan uwa, sai da ya daɗe yana kallon yaran shi kafin ya fito daga cikin ɗakin ya kira Murja. "Ku kula da yaran nan please, kar a cika ɗaukar su." Ta ce to yaya. Sannan ya fita, abokanansa sai kiran shi suke yi su ne mai congrats. Su Zainab ma sun iso, sai rawar jiki take yi. Husna kuwa ta karɓi takwararta. Yarinyar ta yi wayo sosai saboda ba su haɗu a Kaduna ba, naƙuda ta taso. Zainab ɗin ma sai tsiya take mata, wai ta bi miji ya ɓallo lebo. Haka suka kwana hada-hada, an buɗe wa yara ɗakin su, an shirya gadaje da kayan wasa ta ko'ina, kamar waɗanda suka yi wayo. Kamal bai samu nutsuwa ba, ko da yaushe yana zarya, daga Zaria zuwa Jaji, saboda har yanzu ba su sallame su ba, sun koma unit ɗinsu. Haka ya raba hankalin shi guri biyu, ga iyalan shi kuma ga aiki. Duk yanda ya so da zama a kusa da su, dole ya haƙura saboda yanayin aikin shi. Kullum ya fita sai ya siyo musu kaya, ɗakin su cike tab da tarkacen kayansu.
Husna ta ƙara cika da kyau, da ka ganta ka ga matar so, 'yar gata a wurin miji. Kowa ya san Husna ta yi auren sa'a. Kullum sai dare yake samu ya shigo gidan saboda mutane. Ga kuma Inna ta cire kunya tsaf tana kulawa da 'yarta, ita da Gwaggo Rabi. Ana gobe suna ya kawo musu akwatuna kamar za su buɗe kasuwa. Kowa da nashi saiti, kowa da nashi saitin. Husna har da wata sabuwar mota dalleliya, tukuicin haihuwar 'yan uku. Ita kanta kayan sun bata tsoro. Tun ranar da ta haihu, kullum cikin kashe musu kuɗi yake, gashi kuma tun ranar suka kulle ɗaki, bata kuma sanya shi a ido ba. Ko kiranta baya yi, amma bai fasa yi mata hidima ba. Iyakar shi idan ya shigo ya aika a kawo mai yaran shi. Amma ganin waɗannan kayan da ta yi, gaba ɗaya ta ƙara sakankancewa da al'amarin mijinta. Sulalewa kawai ta yi ta nufi ɗakin shi ba tare da tunanin komai ba. Tana shiga ta ji ƙarar ruwa, ta wuce sif ɗin shi, ta zaɓo mai wasu kayan don ta san fita zai kuma yi. Tana gama cirowa yana fitowa. Tsayawa kawai ya zuba mata idanu kamar bai taɓa ganin ta ba. Ta fara takawa tare da zuba mai idanuwanta cike da son sojanta kuma jarumi. Ƙirar jikin shi kawai take kallo ta jaruman maza. Tana ƙarasawa kusa da shi, bata tsaya ɓata lokaci ba, ta rungume shi, ta sanya hannuwanta ta duƙo da kanshi, ta ɗaura lips ɗinta a kan nashi. Ba tare da dogon tunani ba ta fara tsotsar lips ɗin shi har ta isa cikin bakin shi. Tuni ya ƙanƙame ta cikin jikin shi yana sauke numfashi. Sai da suka gama kissing ɗin juna kafin ta yi ƙoƙarin janyewa daga gare shi. Girgiza mata kanshi yake yi har idon shi ya canza kala saboda ta tsokano mai inda yake ƙaiƙayi. Da dabara ta zame bakinta sai da ya fisgo numfashin shi sannan ya faɗa kan gado tare da miƙa. Ta yi saurin waro ido waje ganin irin fitinar da ta tono yanzu ta wuce da tunaninta. Ganin irin fitinar da ta tono yanzu ta wuce da tunaninta. Dole ta matsa kusa da shi ta fara shafa ƙirjin shi. A hankali ta buɗe bakinta. "I'm sorry Ruhi, na san na yi ma laifi, ka yi haƙuri. Ba na so in yi abin da zai ɓata ma Inna rai ko kuma in sa ta jin kunya. Ba na so ta takura. Ba na so ta takura. Kuma dan ni ta zo nan gidan, kuma tana iya bakin ƙoƙarinta a kanmu. Ka ga bai kamata mu ɓata mata ba." Dariya kawai yayi ya murgino tare da rungume waist ɗinta yana shaƙar ƙamshin jikinta. "Madam, ba zan taɓa iya fushi da ke ba. Kin gama faranta min rai. Ba zan yi fushi da ke ba. Ni kaina saboda Inna nake ɗaga ƙafa, don na san ba za ta iya sakewa ba idan har tana ganina. Yanzu ina yarana?" "Suna gurin Gwaggo, yanzu suka sha nono." Da saurin shi ya kwantar da ita ya bi ƙirjinta da suka cika fam kamar za su faso rigarta da ido. "To a taimaka a san ma babansu, shi ma ya sha ko?" Ya faɗa haɗe da ɗaga mata gira. Ta yi saurin matsawa gefe. "Ni fa godiya na zo yi Ruhi." Ya kuma matsowa tare da ƙara matse ta. "Ki bar bakinki ya huta, ba na son godiya da baki. Ki gode mini a aikace." "Ruhi, I'm sorry, biki fa nake yi. Sai yaushe za ki samu tsarki?" "Sai na yi wata 2." Ya yi saurin tashi zaune. "Don Allah ki faɗa min gaskiya, kar ki sa ni shiga wani yanayi. Ina laifin sati 2? Kin ga ranar suna mai gidanki zai samu ƙarin girma daga Lieutenant Colonel zuwa Colonel insha Allah." Ta rungume shi cike da farin ciki. "Allah ya kai mu ranar, amin. Ki shirya, this time ke za ki je ki min hanging na rank ɗina. Bayan mun dawo, akwai walimar da abokanaina suka shirya. Samir ya ba da contract ɗin komai a Shagalinku Hotel. Za a kawo canopies a sa a harabar gidan nan, sannan na gama shirya komai nawa. Bayan suna zan koma unit ɗina a Lagos. Zan yi ƙoƙarin neman posting ɗina zuwa Arewa. Ba na son yarana su taso a kudu." Ta ce, "Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a." Ya ce, "Amin." Ita ta taimaka mai ya shirya, yana ta faman shige mata jiki. Sai da ya fito fes sannan ta tsuguna a gaban shi ta riƙo hannayen shi biyu. "Ya Kamal, na gode da ƙaunarka a gare ni. Allah ya kare ka da dukkanin sharri. Na gode da hidimarka a gare ni. Allah ya ƙara buɗi." Wani irin farin ciki ya ji yana ratsa shi, sai da ya ɗago ta. "Madam, ba godiya a tsakaninmu. It is my responsibility. Me zan yi da kuɗin da na samu a Sudan? Me amfanin salary na? Me ya bani da shi? Idan na ajiye kuɗin ban yi muku hidima ba, me zan yi da su?" Ta rungume shi, hawaye na zubowa a idanuwanta. Ya ɗago ta tare da share mata hawayen. "Ba na son kuka, mu je in ga yarana. Akwai wata kyautar ma sai ranar suna zan baki ita." "Ruhi, ai ka gama bani kyauta tunda ka ajiye ni a matsayin matarka. Na san na fi kowace mace sa'ar miji." Ya yi murmushi ya ce, "Mu je madam in gansu. Jaji zan koma yanzu."
Komai na suna ya kammala, Samir ya yi ƙoƙari sosai fannin kayan rabo kuwa Zainab ta haɗa na suna, kalanda na babies da kuma su stickers, ga littattafai da ta buga da hotunan babies. Abokanan shi sun haɗa mai nashi na ƙarin girma. Komai masha Allah, sai dai mu ce Allah ya bar ƙauna, ya ƙaro danƙon zumunci. Fatima ma ta zo, wato babbar aminiyarsu, ta ce ba za ta bari sunan 'yan uku ya wuce ta ba. Ita ma an sa ranar aurenta da Sadiq, abokin su Kamal, sai mu ce Allah ya kai mu lokacin, amin. Sun shirya da wuri domin zuwa Jaji, daga ita sai ƙawayenta Zainab da kuma Fatima. Kamal dama yana Jaji, ya ajiye musu direba da zai kai su. Ta fito cikin wani tsadaddan Swiss lace, da ka ganta ka ga matar oga. Ga yaranta kowanne an shirya shi cikin lafiyayyen kaya, an dunƙule su a cikin barguna masu tsada. Ta sanya takalminta mai sauƙin tudu fari, ga gyalenta ma fari, tana riƙe da 'yar ƙaramar purse silver color mai stones, ga wani irin yadda aka naɗa mata kamar amarya. Masha Allah, har na matsu Kamal ya ɗora idanuwan shi akan kyakkyawar matar shi, domin na san sai ya ruɗe. Zainab ma ba laifi, ita da Fatima sun yi suma ba ƙarya, kowanne na rungume da baby ɗaya a hannu. Mal Husna kuwa a wurin Inna suka barta domin ta yi wayo tana cin abincinta. Suka shiga mota sai Jaji, suna tafe suna tattaunawa a tsakaninsu. A gaskiya na fara jin kunyar yadda zan tsaya a gaban mutane. Zan ma iya hanging ɗin rack ɗin nan kuwa? Zainab ta ce, ba komai, mun taɓa zuwa da Abban Husna na gani, ba wani wahala, kawai ki kwantar da hankalinki. Jaji Military Cantonment. This is the house of infantry soldiers. Kallon gate ɗin kawai take yi tana tuna sati ɗaya da ta shigo naƙuda ta ɓalle. Sai kusa da babban ƙaton ɗakin taro ya ajiye su, ya zagayo ya buɗe wa matar oga ƙofa ta fito, sannan ya buɗe wa su Zainab. Shi ya jagorance su zuwa cikin ɗakin taron. Sun samu jama'a da dama, manyan sojoji da kuma matansu. Kawai uban gayya ake jiran isowar shi, wato Chief of Army Staff. Kamal na ganin shigowar su ya taso da hanzarin shi ya tarbi uwar gidan shi. Wani irin kallo yake jifanta da shi, kamar ya rungume ta saboda ta gama tafiya da dukkanin tunanin shi. Kujera ta musamman ya nuna musu, ya karɓi bebin shi ɗaya bayan ɗaya, ya karɓi bebin shi ɗaya bayan ɗaya ya yi kissing ɗinsu. Gaba ɗaya abokanan shi sun taso domin ganin kyautar da Allah ya bashi, suna ta yi masa sannu, suna ta yi mata sannu. "Madam, you are blessed." "Yes, I believe them, Husna is blessed." Ya ga yara uku, ga ƙarin girma, sannan gashi an kawo kuɗi a Sudan. Sannan gashi an kwaso kuɗi a Sudan. Allahu Akbar. Kowa sai son barka yake yi, kowa da ke wurin ya san sun zama star, abin kallo da kuma burgewa. Wasu har kyauta suke ba yaran na rafofin kuɗi. Yana riƙe da su yana faman shige wa matar shi, ita kanta kallon shi take yi cike da so da burgewa a cikin green kakin shi. Wannan shine karon farko da ta taɓa ganin shi cikin irin wannan kakin, sai ya mugun burge ta fiye da wanda ta saba ganin shi a ciki. Ya duka a hankali zuwa saitin kunnenta ba tare da ya damu da jama'ar da ke wurin ba ko su Zainab. "Madam, kin yi kyau, madam, kin yi kyau, ba ni irin wannan kallon." Kallon shi ta yi tare da sakin wani irin ƙayataccen murmushi ta ce, "Ka yi kyau sosai, har ma na fara jin kishi. Ka ga wasu 'yan mata na ta kallon min kai," ta faɗa tare da matse fuska. Ya yi murmushi ya ce, "Husna, duk macen da ke nan ta san ni mijin Hajiya Husna ne, ta san sai yadda kika yi da ni. Don haka ki kwantar da hankalinki, ni ba na ganin kowace mace sai ke a nan wurin." Shigowar uban gayya ya sa shi komawa wurin da aka tanadar musu. Duk sun miƙe domin girmamawa ga shugabannin sojojinsu. An saki sarewa irin ta sojoji, kowannensu ya ƙame saboda ban girma har sai da ya zauna sannan kowa ya zauna. Aka fara gabatar da taron cikin tsari, mai gabatarwa ya fara gabatar da sojojin da za a ƙara ma girma tare da ba da tarihin jarumtarsu. Har zuwa kan Kamal ya miƙe tsaye tare da ƙamewa ya gabatar da shi a matsayin wanda ya yi nasarar gabatar da operation ɗinsu a Sudan cikin nasara kuma suka dawo lafiya bayan sun yi ta fuskantar gwagwarmaya da abokanan gaba. Ga shi ya dawo lafiya tare da rundunar da ya kuma wakilta a karo na biyu. Mai gabatarwa ya ƙara da cewa, "And today he is blessed with three children at the same time." Chief of Army Staff da kanshi ya miƙe ya nufi wurin da Kamal yake, ya ba da umarnin a kawo rank shi za a farawa. Shi
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.